Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Kura da Fatar Akuya. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne a inda Alina an samu nasarar sace ta, Aliya kuma ta kamu da soyayyar Ayyan. Asiya kuma an shiga birni, duk da dai gidan da aka kai ta bai mata ba, tana ta wani kallo tana jin damuwa a ranta. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya cikin wannan littafi. Ya kika tsaya? Shigo mana, ta katse mata tunani. Ina wuni, ta faɗa sanda take tsugunawa. Lafiya, ya Aisha ta ce mata. Wa ya kawo ki? Sai a lokacin ta tuna da baba. Shi ne baki faɗa min ba? Tabarma ta ɗauka, mu je ki ce ya shigo sauro. Kallonta Asiya kawai take, wani zafi ta ji a ranta, ba haka ta yi tsammanin samun su ba sam. Watsa mata tea ɗin ta yi gaba ɗaya, ihu ta sa lokacin da tea ɗin ke sauka jikinta saboda zafi. Fita ki bani guri, ta faɗa ta maida ƙofa. Fita ta yi gudu tana kuka, Mom da ke falo jin ihun Dije ya sa ta tashi da sauri. Ke lafiya kike ihu, ke da wa? Jikinta har rawa yake, ganin jikinta a jiƙe da cups da ke hannunta ya ba Mom tabbacin abin da ya faru. Inna lillahi, me Aliya ke son zama ne? Zauna Dije, bari na ɗauko ointment in shafa miki. Ba abin da za ki shafa mata. Muryar da suka ji a falon ya sa dukansu suka tsorata. Juyawa suka yi da gudu, Dije ta je ta karɓa 'yar jakar hannunta, mai gadi ya shigo da saura. Sannu da dawowa Hajiya, Mom ta faɗa. Yanzu ke da ban ji a TV ba, ba za ki kira ni ki faɗa min halin da ake ciki ba? Cike da mamaki ta kalla surukar tata. Hajiya, wani abu ya faru ne? Kallon mamaki ita ma ta mata, ina jikallen tawa, na san dole hankalinta a tashe yake tunda ke baki damu ba. Ya za a yi a sace aminiyarta ki ce komai bai faru ba? Sai a lokacin Mom ta gane zancen da Hajiya Babba take. Munafukar banza. Maza kai min jakar ɗaki, bari na je na ga jikalle na, ta faɗa tana kallon Dije. Mom sam ba ta son ɗabi'ar da Hajiya Babba ke koya ma Aliya na wulaƙanta mutane. Aliya kaiwa da komowa take a falon, damuwa ce taf a tare da ita. Jin an turo ƙofa ya sa ta juya da zafinta za ta yi faɗa. Sake baki ta yi ganin Hajiya ce. Oyoyo 'yar lelena, Hajiya ta faɗa tare da ware hannunta. Wow, 'yar tsohuwa, what a surprise! Da yamman nan kika taho? Murmushi ta yi Hajiya Babba. Rungume ta Aliya ta yi sosai, ta ji daɗin ganinta. Kamar kin san ina missing ɗinki sosai. Kaf gidan nan kin san ba mai fahimta ta kamar ki. Murmushi Hajiya ta yi, ni ko na san haka. Na lura mominki ta fi nuna damuwarta da 'yan aiki. Murmushi Aliya ta yi. Ba haka ba ne, ta ce, wulaƙanta su ne ba ta so ina yi. Kama baki Hajiya Babba ta yi, yo ai kin ji, meye amfanin su in baki wulaƙanta sun ba? Aiki fa suke miki kuma ba kyauta ba, biyan su ake. Rabu da ita, ki yi duk abin da kike so. Na dawo bata isa ta hana ki ba. Ki taka duk wanda kike so. Murmushi ta yi, yes, shi yasa kike burge ni sosai kakus. I love you so much, I love you so very much, my grandma, ta faɗa tare da faɗawa jikin tsohuwar kakar tata. Ayan, Ayan, tsaya mana ka saurare ni, Yasmin ta faɗa. Juyawa ya yi ya kalle ta. Lafiya? Taɓe baki ta yi, lafiya mana, Mom ce ke son ganin ka. Ɗan tsaki ya tana ina? Ba tare da ta ba shi amsa ba ta wucewarta. Sosai ya ji haushin abin da ta mai, wucewa ya yi babban falo. Sallama ya yi cikin falon amma wayan ba kowa ciki, hakan ya sa ya haura sama zuwa ɗakinta. Sallama ya yi, nan take ta ba shi izinin shiga. Zauna mana, gaishe ta ya yi, yanzu Ayyan abin ya kai ga haka a ce muna kwana gida ɗaya, in ba na neme ka ba, ba za ka zo inda nake ko gaisuwa ka min ba. Sai a yanzu ya tuna rabonsa da mahaifiyar tasa saboda aiki da kuma clubbing da yake. A'a mama, ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba, insha Allahu hakan ba zai kuma faruwa ba. Murmushi ta yi, kyakkyawa ce sosai Hajiya Adama, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci Bafulatana ce. Ba wani tsufa ta yi ba, tsabar hutu da take samu. Cikin sanyin ranta da yake burge duk wanda ke kusa da ita ta ce, to ba komi Ayyan, Allah ya ba da sa'a.
Sosai ya ji son mahaifiyar tashi na ƙara shigar shi saboda sanyin halinta. Nan suka yi ta hira. Kwana 2 kenan da zuwan Asiya gidan Anty Aisha. Sam Anty Aisha ta kasa fahimtar ta. Kamar kullum kwance take tana sharar bacci a tsakar ɗakin tana mafarkinta da ta saba. Ji ta yi an make ta a baya. A firgice ta tashi sosai ta ji zafin makar, sai dai wanda ya yi makar ba ta yi tsammanin hakan gunsa ba. Murmushi ya yi yana kallon ta. Asiya manyan 'yan gayu, da tsakar ranar nan kike? Kallonsa ta tsaya tana yi tana sosa inda ya daka mata duka kan ɗuwawunta. Haushi ne fal a zuciyarta. Ina antin naki? Ya tambaye ta. Ta fita, abin da kawai ta ce da shi kenan. Zama ya zo ya yi kan tabarman da take, ta tashi tsaye da sauri. Ina za ki Asiya? Kafin ta mai magana suka ji sallamar Anty Aisha. Ƙarasa ficewa ta yi a ɗakin. Ƙofar ɗakin Anty Aisha ta kalla. Abban su Salim ya dawo kenan. Ɗaga mata kai ta yi. Ina fata kin haɗa mai abincin kin kai masa. A'a ta faɗa. Haba Asiya, dan bana nan shine sai ki zauna ba za ki haɗa mai abinci ba? Dan kin ga kina abubuwa ina ƙyale ki ko? Turo baki Asiya ta yi, don me za ki saka yarinya a gaba da faɗa? Ai ba laifinta ba ne, ke ai kin san lokacin dawowar tawa, amma hakan bai sa kin dawo da wuri ba. Faɗa ya ci gaba da yi tana ba shi haƙuri. Asiya mamakin halinsa take sosai, especially abin da ya mata tana bacci. Don a tunaninta in dai tashinta zai yi bai kamata ya dake ta bare kuma a ce a wannan gurin, sam bata yarda da shi ba. Asiya ta katse mata tunani, mu je kicin don mu ƙara ɗumama abincin nan, kin san me ya zaunar da ni na jima. Girgiza kai Asiya ta yi, kan batun makarantar taki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da kawai Aliya ta ce kenan sanda ta faɗi tim a gaban TV ɗin. Mom da Hajiya da ke dining jin ƙararta ya sa duk suka yo falon, ganinta a ƙasa suka yi. Yayin da sunan da suka ji ana faɗi a TV ya sa suka duba, an tsinci gawar Asma'u Aliyu Company. Ba wanda ya ƙarasa saurara cikinsu. Wannan Alina ce Hajiya, Mom ta faɗa tana nuna mata TV ɗin. Ku kira doctor, abin da Hajiya take furtawa kenan. Nan da nan gidan ya zama busy, ma'aikata kowa yana abin da zai iya, wasu na maganganu. An ɗau tsawon awa kafin aka samu ta farfaɗo. Shikenan Alina is gone, ta fashe da kuka, abin da kawai take maimaitawa kenan. Calm down, ki mata addu'a, abin da mom ta ce kenan. Hajiya ma bata baki kawai take tana rarrashinta. Sosai mutuwar Alina ta girgiza ta. Ganin yadda take ta surutai kamar wacce ta zautu ya sa mom ta ce amma doctor ɗin a yi mata allura ko za ta samu bacci don dare ya yi. Haka kuwa aka yi, ba a ɗau lokaci ba dama ta samu bacci. Wannan abu ya ban tsoro sosai, a ce a sace mutum kamar kaza kuma sai gawa. Subhanallah, Allah ya ji ƙanta da rahama. Waɗanda suka aikata wannan aikin Allah ba zai bar su haka ba. Insha Allahu. Hajiya ke duka wannan zancen. Umma rasa abin cewa ta yi gaba ɗaya saboda ita kanta ta girgiza. Hajiya, bari na kira Hajiya Ruƙayyan. Zaro ido Hajiya ta yi, a'a, wannan ba lokacin yin wannan ba ne. Ki bar ta zuwa gobe sai mu je, amma yanzu kin san gidan a cike yake, ba ta hayyacinta sam. Haka dole ta haƙura a kan zuwa goben. Ba wanda bai ji mutuwar Alina ba. Zaune suke suna hira a tsakar gidan saboda zafi. Wasa take ma Samira a cinyarta. Amma lokaci guda ta ji wani abu ya shige ta kamar ana sara mata kai. Take zazzaɓi ya rufe ta, miƙa ma Anty Aisha Samira ta yi ta kwanta gun. Ke lafiyar ki ƙalau kuwa? Girgiza kai ta yi lokaci guda kuma ta fara rawar sanyi. Nan da nan jikinta ya yi zafi. Ƙarar haƙoranta da yadda take shaking jikinta ya sa Anty Aisha kai hannu ta taɓa ta. Subhanallahi, zazzaɓi. Abban su Salim da ke gefe ganin yana gunta shi ma tashi ya yi. Lafiya Aisha? Cikin tashin hankali ta amsa masa, jikinta ya yi zafi sosai. Yanzun nan muke hira da ita lafiya. Murmushin takaici ya yi, haba, ki dai ƙara dubawa dai, amma kamar me jinnu yanzun nan? Wallahi da gaske nake Abban Salim. Matsowa ya yi kusa da tun kan ya taɓa ta hucin ya dake shi, hakan ya sa ya janye hannunsa take. Aisha, tashi zaki kawai ki je ki kira Maman Afra tunda nurse ce ta duba ta. Tashi ta cikin hanzari ta sa mayafinta ta fice. Matsawa ya kusa da ita ya taɓa wuyanta, ɗau ya ji zafin, hakan bai hana sa jin laushin jikinta ba.
Tura hannayensa ya yi cikin rigarta ta baya yana shafawa. Tana rawar sanyi tana jin sa amma ta kasa magana. Tana jin yadda yake ajiyar zuciya a lokacin. Jin yana son wuce gona da iri, da ƙyar ta lalubo ƙarfi ta riƙe hannayen shi gam tare da raba shi daga jikinta ta ture shi. Daidai sanda Anty Aisha ta shigo, sai dai tsabar tashin hankali bata lura da abin da ya faru ba. Shigo Maman Afra ki duba ta. Da sauri ta shigo ita ma ta zo da su thermometer da sauran kayan gwaje-gwajenta. Ta tsorata da yadda temperature ɗinta ya yi rising sosai, nan dai ta ba su magunguna har allura ta mata. Me ya same ta? Murmushi Maman Afra ta yi, kar ki damu, zazzaɓi ne kawai but za ta warke insha Allahu. Amma yanzu za ta yi bacci, zuwa anjima tana iya tashi. Godiya suka yi mata tare da mata rakiya bakin ƙofa, sai dai ta ce ba za ta amsa sisi ba. Dariya yake cikin babbar sauti, ya jima yana yi kafin ya tsagaita. Faruk, tabbas yau ta ƙara tabbatar min cewa zan iya trusting ɗinka. Aikinka ya yi kyau sosai. Kaya yanzu ba traces, kana iya ci gaba da forcing ɗin Ayyan kan nasa side ɗin. Na ga yaron na so ya ɓata mana aiki. Faruk da kansa ke sunkuye yana sauraron ubangidan nasa, ji yake zuciyar shi na tafasa kamar za ta tsinke. Ka yi shiru baka ce komai ba. Murmushi Faruk ya yi wacce ta fi kuka ciwo. Yes boss, insha Allahu an gama. Dariya mutumin da ke duhun ya kuma, good boy, za ka ji alert yanzu a account ɗinka. Ka yi spending yadda kake so, in mata ne ma ka kashe musu ba komai, in aikinka na kyau ba za ka taɓa rashi ba. Ya faɗa tare da ci gaba da muguwar dariyarsa. Nan Faruk ya mai sallama ya bar shi, burin shi yana so ya san waye boss ɗin a zahiri, ya yi alƙawarin gano shi ko ta halin ƙaƙa. Motarsa ya ɗauka da niyyar zuwa gida, ko me ya tuna oho sai ya juya. Tafiya mai nisa ya yi don ya ma fita garin Kaduna sosai, ya fara wuce ƙauyuka kafin ya kai wani ƙauye inda ya yi parking a titi. Ya fara gangarawa da ƙafa, tafe yake har sai da ya kai inda ba gidaje sosai don kana hango daji. Ya yi tafiya mai nisa har ya fara shiga dajin, can na hango wani gida mai ɗan gate, gaba ɗaya bayan shi ba gida sam. Knocking ya yi a ƙofar. Waye aka tambaya? Ni ne, ya faɗa kafin me tuni mai gadin ya buɗe mai ƙofa. Shigewa cikin gidan ya yi direct. Okafor da ke falo yana zuƙe-zuƙen sigarin shi tashi ya yi. Lafiya oga a wannan lokacin? Murmushi Faruk ya yi. Ina ajiyar da na baku? Ina fata kuna kula da ita sosai. Ɗaga kai ya yi yana murmushi. Of course boss, dole ne mu kula ai. Ganin ba sauran ya sa Faruk tambayar shi, ina sauran? Bai kai da bada amsa ba suka shigo, nan suka gaigaishe shi cike da mamakin ganinsa a wannan daren. Suna mamakin yadda ya damu da wannan ajiyar. Boss, me ya dawo da kai a wannan daren? Ya yi tare da zura duka hannayensa biyu a aljihu. Ba komi, na zo dai na duba ku ne. Ina ganin a wannan gidan saboda ɗawainiya. Murmushi suka yi su duka. Oga kenan oga namu, suka faɗa cike da jin daɗi, shi ma murmushi ya yi. Amma dai akwai wasu abubuwa, kar ku yi farin ciki. Murmushi ya kuma. Of course, na san ku mayun mata ne duka, so ina son tsofaffin mata wanda za a kawo su aiki gidan. Okafor da banda dariya ba abin da yake yana kallon su. AK cewa yayi, Oga is the best idea wallahi, kaga shikenan nima na huta da tsaron ajiyarka daga hannunsu. Murmushi Faruk yayi. But guys, ku ci gaba da ɓoye sirrin nan daga babban boss, kada ya gane, ya faɗa cikin damuwa. No Oga Faruk, ai ba za a yi haka ba. Ba za mu taɓa bari ba kuma ba za mu ci amanar ka ba. Okafor ya faɗa yana dariya. Sun jima suna hira, ƙarshe ya yi musu sallama ya tafi. Ya so dubawa ajiyar amma ya kasa dubawa, haka ya koma. Asiya, Asiya, tashi ki daure ki yi sallah, rana ta fito. Gyara kwanciya Asiya ta kuma yi, murmushi ya Aisha ta yi ganin yadda take juyin tana ɓata rai. Yanzu haka kina nan kina mafarkin kin zama wata Aliya Ayyan. Anya ba aljana ba ce kuwa? Ta faɗa cike da mamaki don tun Asiya na ƙarama take mafarkin kanta a matsayin wata Aliya wacce ba su taɓa ji ko gani ba. Ganin ba tashi za ta yi ɗin ba ta ɗan daka mata duka, oya tashi haka nan. Gaskiya ni anya kira mun haka kawai a dinga wani tashin mutum yana mafarki mai daɗi.
Ta faɗa tana yamutsa fuska sosai. Ki yi haƙuri, ni kaina ban son tashi, amma ya zan yi? Haka nan dole a tashi ɗin. Abbansu ne ya ce na tashe ki, zai kai ki makaranta yau ki fara. Buɗe idonta ta yi sosai take jin shi zai kai ta makaranta. Tabɗi, ya ni fa na ce miki gida zan koma fa wallahi. Hararta ya Aisha ta yi ta bar ta a gun. Tashi ta yi ta ɗau butar, amma ta ji ba ruwa, tsaki ta yi. Ta fita bakin ƙofar ta buɗe randar don zuba ruwa. Ji ta yi ba ruwa sosai ciki, da ƙyar ta ɗan samu kofin ya kalato mata. Saka tasa ya yi kusa da inda ta ajiye butar. Sannu. Samun nima, ya faɗa yana murmushi riƙe da brush a hannunsa. To ai ba ruwan ya ƙare, ta faɗa cike da jin haushinsa, wanda ta ɗebo ta sa a butarta. Ta ɗauka za ta wuce, gam ya kamo ta ta baya ya rungume. Bata san sanda ta kai mai duka da butar ba. Da ya ji zafin da ya ji yana kai hannunsa ya sa jini. Bata bi ta kansa ba, ta yi hanyar bayin ta shige. Lafiya na ji kamar ka yi ƙara? Ya Aisha ta faɗa sanda ta yo kwanar gun riƙe da tsintsiya. Subhanallah Aisha ganin ya me ya faru? Ta faɗa jero mai tambaya. Ba komai, bigewa ne. Nan ya yi ta sharara mata ƙarya, ita ko duk ta bi ta ruɗe. A ransa yake ƙara ƙudurtar cimma baƙin burinsa kan Asiya. Fitowa ta yi don tana jin ƙaryar da yake ta zubawa kanta, dariya ta yi sanda ta fito har sai da ya Aisha ta ji ta. Ayya, ciwo ya ji wai yake kamar zai yi kuka kamar yaro, ta faɗa tana riƙe ciki don dariya. Hararar da ya Aisha ke mata ne ya sa ta gintse dariyarta ta wuce, sosai abin ya mai ciwo. Aliya, please ki ɗan sha tea ɗin 'yar lele na, sannan ki bar kukan nan, kar ki sa ma kanki ciwo, kin ji? Hajiya Babba ke duka wannan surutun tana ƙoƙarin ba Aliya da ke gado tea. Hajiya, shikenan fa, ba zan sake ganin Alina ba. Ƙara fashewa ta yi da kuka sosai, kukan nata ke taɓa zuciyar Hajiya don ba abin da ta tsana irin ɓacin ran Aliya. Salamu alaikum, Dije ta faɗa sanda ta shigo da faranti a hannu. Ma kin yi baƙo a ƙasa, Hajiya Babba don yamutsa fuska ta yi. Me na ji kin kira ta yanzu sai ka ce wata arniya wani ma iye? Duk halin da Aliya ke ciki hakan bai hana ta dariyar Granny ɗinta ba. Oh kakus, ni fa na ce suna kira na haka. Kallonta ta yi cike da mamaki, to shikenan ai tunda kina son hakan. Kai kakus, baki san ba arna kawai ake kira ma ba? Murmushi ta yi, ko ma meye je ki gani ko waye. Bata ƙarasa rufe baki ba Dije ta yi saurin cewa Ayyan ne. Cike da tsoro da mamaki Hajiya ta kalli Aliya, wani Ayyan ɗin? Bata bata amsa ba, tafiya da sauri tana bari na dawo tukunna. Subhanallahi, ina fata ba Ayyan da nake tunani ba ne, ta faɗa cike da tsoro. Hajiya, me kike nufi? Sai a lokacin ta tuna da tsayuwar Dije gun. Da ke nake magana za ki tsaya kina tsatsare ni? Maza ki je ki kira min ogarki. Cikin haɗa rai ta fita daga ɗakin. Hajiya babban nan da wannan muguwar jikar tata za su sha mamaki na wata rana. Taɓe baki ta yi tana mita har ta kai sashin Momi. Tana zuwa ta sanar mata da saƙon kiran da Hajiya ke mata. Bata ɓata lokaci ba ta yi hanyar zuwa sashin Aliya. Dije ko tana saukowa ta yi gun Christopher kicin. Ina dai fatan ba damuwa kika ƙara tattarowa ba, na ga fuskarki cikin damuwa. Hararar shi ta yi, me ya faru? Ina ruwanka, kawai ka ci gaba da girkinka. Asiya, ki yo maza ki wuce, kar ki saka ya yi latti mana. Ya Aisha ta faɗa. Bubbuga ƙafa ta yi a sakaryar ɗakin tana shiryawa. Ni wallahi ban son fita da wannan ɗan iskan mijin nata. Haka nan dole ta shirya ta fito. Ki same shi a waje. Wucewa ta yi tana taɓe baki, ya Aisha dariya ta yi ta mata, a tunaninta Asiya Umma take missing. Gani ta faɗa sanda ta ƙarasa gaban shi yana gaisawa da maƙwabta. Yanzu Asiya, gaisuwa ma ba za ki iya mana ba, kina kallon kallona da mutum. Wani irin kallo ta ma mutumin da ke gefen shi sannan ta ƙara juyawa ta dube shi. Sannu, ta faɗa tare da saurin juyawa. Murmushi ta yi, kai kai, lafiya Asiya, sai ka ce muna faɗa, ya faɗa yana wage baki. Mun wuce, mijin ya Aisha ya faɗa a ƙufule ganin yadda maƙwabcin nasa ke wage baki. Asiya, an ce min baki da lafiya, ya jiki? Buɗe baki ta yi tana mamakin wa ya faɗa mai. Kan ta yi magana ya jawo hijab ɗinta, hau mu je, sai kin dawo. Mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo muka ƙarshen wannan episode ɗin.
Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Turƙa shi, daga alamu dai Alina ta rasu, amma kuma Faruk ya je wani gida kuma ajiyarsa na nan. Shin ya aka yi ya canza Alina da wata? Sannan kuma ga Ayyan da Aliya an kamu da soyayya, sai dai kuma Hajiya Babba tamkar ba za ta amince ba. Asiya kuma tana cikin tarkon mijin Aisha, ya za su ƙare? Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Domin ko ni ma na ƙosa in ji mafarkin nan da Asiya ke yawan yi ta zama Aliya, ya abin zai kasance?